ترضى أخلاقا، لا يمنع فقر أو فاقا، فرسول الله يحذرنا من تكليف فوق الطاقة. زوج من ترضى أخلاقا، لا يمنع فقر.
إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. اللهم صل على محمد وعلى آله وصحبه والتابعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. وبعد، فإن أصدق الحديث كلام الله، وخير الهدي هدي محمد رسول الله، وشر الأمور محدثاتها، وإن كل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. Baya haka, masu kallonmu da sauraronmu a ko'ina a faɗin duniya, ina ƙara jaddada muku sallama irin ta addinin Musulunci: assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatu. Barkanmu da sake saduwa a cikin wannan shiri namu mai albarka da ke tattaunawa akan mata nagari, jaruman mata waɗanda suka tabbatarwa da duniya tarihi na haƙiƙa, waɗanda suka bar abun koyi, waɗanda sawunsu ba zai taɓa bishewa ba har izuwa ranar tashin alkiyama. Mata nagari, mata nagari a jiya da yau shiri ne da yake zuwan muku daga wannan tasha mai albarka ta Wisal, wanda yake tattaunawa akan waɗannan mataye waɗanda suka aikata waɗannan ayyuka, wanda a yau muke da ƙishirwar lallai matayenmu su yi koyi da irin waɗannan domin su zama mata na haƙiƙa. A shirye-shiryenmu na baya mun ji wace ce mace, kuma sa'an nan mun ga mace a idan al'ummomi da suka gabata, mun ga mace kuma a idan Larabawa kafin zuwan Musulunci, mun ji kuma wace ce mace a Musulunce. To muna faɗar sifofi waɗanda su wa'yancan matayen wa'yannan sifofin suka tsururuta har suka zama abin da suka zama na mataye na gari. Cikin sifofin mun lissafo guda biyar, wanda a yau insha Allah za mu tashi a sifa ta biyar, shine Allah subhanahu wata'ala ya daidaita maza da mata ta fuskar ayyuka na shiga aljanna. Wanda wannan shi yasa kamar yadda namiji yake son shiga aljanna, aka samu mata ba masu son shiga aljanna wanda suka yi irin ƙoƙarin da namiji yake yi a yabe shi, har aka samu mataye na gari fitattu. Ubangiji subhanahu wata'ala yana faɗa mana a cikin Suratu Ali Imran, bayan ya gaya mana suwaye ulul albab, alladhina yadhkuruna Allaha qiyaman wa qu'udan wa ala junubihim wa yatafakkaruna fi khalqis samawati wal ardi rabbana ma khalaqta hadha batilan subhanaka faqina adhaban nar rabbana innaka man tudkhilin nar faqad akhzaytahu wa ma lidh-dhalimin min ansar ربنا وآتنا ما وعدتنا على رسلك ولا تخزنا يوم القيامة إنك لا تخلف الميعاد. حد إزوا عند الله سبحانه وتعالى فاستجاب لهم ربهم أني لا أضيع عمل عامل منكم من ذكر أو أنثى، أني لا أضيع عمل عامل منكم من ذكر أو أنثى بعضكم من بعض. Allah ya ce fastajaba lahum rabbuhum, sai ubangijinsu ya amsa musu wannan addu'a da suka yi. Dama Allah haka yake, yana amsa addu'a duk lokacin da aka cika sharɗan roƙonsa. Anni la udhi'u amala amilin minkum, ni ba na tozartar da aiki dukkan wani wanda zai yi aiki a cikinku. Cikinku kusuwa mutane, min zakarin aw untha, sawa'un namiji ne ko mace. Ma'ana ku tashi ku yi aiki. In har kuka yi aiki to Allah ba zai tozartar da ayyukanku ba, ya ku maza da mata. Haka Ubangiji subhanahu ta'ala yake cewa man ya'mal minkum su'an yujza bihi, duk wanda ya aiki baƙin aiki to za a saka masa da sakamakon wannan baƙin aikin, wato namiji kenan ko mace. Kamar yadda can kuma Ubangiji subhanahu ta'ala ya ce wa man ya'mal min as-salihati min dhakarin aw untha wa huwa mu'minun, duk waɗanda suka yi aiki nagari, sawa'un maza ne ko mata, kuma yanzu shi wanda ya yi wannan aikin ko ita wacce ta yi wannan aikin, wa huwa mu'minun, alhali Yana mai sakankancewa ta hanyar miƙa wuyansa zuwa ga Allah da cika dukkan sharɗai na imani, to Allah subhanahu wata'ala zai ba shi sakamakon wannan imanin. A nan kun ga an yi bayanin cewa maza da mata. To waɗannan matayen nagari manya, wannan dalilin ne suka je sa suka tashi suka zabura wajen ganin sun bar wa duniya abin da za ta yi koyi da shi ta fuskar abin da ya shafi ibada. Sa'annan daga cikin abubuwan da sukan sa mutum ya yi fice akwai tarbiyya. A rene shi, wato a dinga ƙoƙarin raba shi da dukkan abin da zai cutar da shi. To mu a musulunci yadda aka ce a yi wa namiji haka aka ce a yi wa mace. Ba bambancin tarbiyya ko wajabcin tarbiyyar mace da namiji. Bal ma ta wani ɓangaren, saboda yadda aka san a raunin mace ta fuskar zuciyarta da ƙwaƙwalwarta da kuma daidaita tsakanin hankalinta da atifarta, ya sa ma aka fi mai da hankali wajen tarbiyyar mace. Ma a shahid, Ubangiji subhanahu wata'ala yana cewa: Ya ayyuhallazina amanu qu anfusakum wa ahlikum nara. Ya ku wanda kuka yi imani, ku kiyaye kawunanku, ku tserar da kawunanku, ku tsare kawunanku, wa ahlikum, kuma ku tsare iyalinku. Iyalinka shine dukkan wanda yake ƙarƙashinka, ƙarƙashin kulawarka da ciyarwarka. Ku tsare su daga me? Naran, daga wuta. To tsare su daga wutan nan, ƙoƙarin tsare su daga wutan shi ake kira a tarbiyyar islamiyya, wajen gwada musu yadda za su rayu, yadda za su yi tsafta, yadda za su bauta wa Allah, yadda za su zama masu gaskiya, masu amana, yadda za su zama mutane nagari, yadda za su yi abin, za su koyi abin da zai riƙe su su zauna irin zaman da mutum irinsu yake yi a bisa al'ada, sawa'un sana'a ce, aiki ne, a kasuwanci ne, noma ne. Idan kuma mace ce, koya mata da gwada mata yadda za ta zauna ta yi wa mijinta biyayya domin ta sami yardar Allah subhanahu wata'ala. Idan kuma yanayi zai iya ba da damar ta koyi sana'a ko wani abu dai na tsururutar arziki domin tallafa wa mijinta, ko kuma domin riƙe wani ɓangare na rayuwarta, ko kuma domin hatta tara kuɗi ma da tara arziki, ba laifi ba ne. Ku anfusakum wa ahlikum nara wa quduha nasu wal hijara, wanda ita wannan wuta a makamashinta mutane ne da kuma garwashi. Alaiha mala'ikatun ghilazun shidadun la ya'suna Allah ma amarahum wa yaf'aluna ma yu'marun. Daga cikin abubuwan da suka zaburar da mace tun ajiya ta tashi ta zama macen da za a iya yabanta har a faɗi cewa ta yi abu kaza ma, akwai daidaita ta da aka yi da namiji ta fuskar abin da ya shafi uquba ta duniya idan ta aikata laifi. Wannan ya sa kamar yadda maza suke ja baya ba sa aikata laifi, wanda akan yabe su da wannan, haka su ma matayen sun dinga ja da baya ba sa aikata laifi, ta yanda wannan ma wani mahalli ne na ayabe shi, ayabe su da shi, kuma sa'an nan a yi koyi da su ta wannan ɓangaren. Kamar yadda Ubangiji subhanahu ta'ala ya saukar da hukuncin zina ga namiji, haka ya saukar da shi ga mace. Ubangiji yake cewa: Bismillahir rahmanir rahim, suratun anzalnaha wa faradnaha wa anzalna fiha ayatin bayyinatin la'allakum tadhakkarun. الزانية والزاني فاجلدوا كل واحد منهما 100 جلدة ولا تأخذكم بهما رأفة في دين الله إن كنتم تؤمنون بالله واليوم الآخر وليشهد عذابهما طائفة من المؤمنين. الزاني لا ينكح إلا زانية أو مشركة والزانية لا ينكحها إلا زان أو مشرك وحرم ذلك على المؤمنين. الآيات. Ubangiji subhanahu wataala ya ce suratun, gata nan wata sura ce, ita wannan sura ce da za a karanta muku yanzu. Anzalnaha, mun saukar da ita saukarwa ta musamman. Wa faradnaha, mun sanya hukunce-hukunce na haddi da sallama da neman izini da abin da ya shafi al'amarin musulmai da munafukai da kuma ladabi ga Annabi sallallahu alaihi wasallam. Mun kimsa mata abubuwa na shari'a, muka lazumta muku bin abin da ke cikinta. Wa anzalna fiha ayatin bayyinat, kuma a cikinta ne muka saukar da ayoyi daki-daki masu bayani dalla-dalla Waɗanda ba sa buƙatar wani ya ce ya kasa fahimtar abin da suke ƙunsa da shi, don haka ba zai ba. Mun yi haka ne la'allakum tadhakkarun, dan ku azantu. Sai Allah ya ce to azzani, azzani a nan alif da lam, ay allazi zana, wanda ya zina. Azzaniyatu, wacce ta yi zina, ai allati zanat, wazzani, da wanda ya zina namiji, dukkansu in an kama su fajlidu kulla wahidin minhuma mi'ata jalda. In dai bata taba aure ba, shi ma bai taba aure ba, to dukkansu kowanne ai musu ai mai bulala 100. Ko da ta kasance ɗaya ya yi aure, to wanda ya zan ba shi da auren a nan hukuncin a kansa yake. Idan kuma sun taɓa yin aure, to wannan jefe su za a yi, kamar yadda yake cikin hadisin Sayyidina Umar, Allah ya ƙara yadda a gare shi, ya ce saura kuma wani ya zo ya ce mana babu hukuncin jifa a cikin littafin Allah, to mun karanta kuma mun haddace mun sani. Ma'ana kafin a shafe karatun ayar kenan a bar hukuncinta, Allah yana cewa ash-shaykhu wash-shaykhatu idza zanaya farjumuhuma. Namiji wanda ya aure da mace wacce ta yi aure, idan har suka yi zina to a jefe su albatta ga baki ɗayansu har su mutu, jaza'an bima kasaba nakalan min Allah, sakamakon abin da suka aikata kenan. Wannan bankashi ne na musamman daga Allah subhanahu wa ta'ala. Wallahu azizun, Allah mabuwayi ne ta hanyar in ya saka hukunci ba wanda ya isa ya tsallake wannan hukuncin ko ya ce bai ba. Hakimin kuma gwani ne wanda buwayarsa da izzarsa ba ta sa ya taɓa yin zalunci ba subhanahu wa ta'ala. To kaga a nan an daidaita tsakanin mace da namiji. Shi yasa zaka ga kamar yadda namiji yake barin laifi dan kada ya yi baƙin suna don kuma ya sami yardar Allah, haka ita ma mace take yi. Kuma in mutum ya bar laifi don kar ya yi baƙin suna, da kuma in ya bar shi don yardar Allah, duka faɗi abubuwa ne da za su mayar da shi ya zama mutum. Amma misali yanzu idan muka ce matan nan namu na yau da muke koyi da su, za ka ga mace ta fito a cikin jarida ko majalla ko a cikin wani fim ko wasan kwaikwayo ko wani abu makamancin haka, ta nuna wani abu na ban tausayi wanda sai ka yi mata kuka. Amma kuma idan ka ɗauki wannan ɗan fim ɗin ko wannan 'yar fim ɗin ko wannan ta cikin mujallar, ka ɗauki mu'amalarsu da iyayensu, sai ka ga mu'amala ce kare ma ba zai ci ba. To irin wannan kaga ai ba abin ai koyi da su ba ne ba. Ko kuma wato mace ta zo ta gwada maka yadda ake zaman aure 100%, amma kuma in ka kalli ibadarta a cikin lokacin zaman auren ma, da yadda take tsakaninta da Ubangiji, da yadda take bayyana tsaraicinta a gaban jama'a, ko kuma ta gama nuna maka yadda ake zaman aure kuma ta zo tana karya ƙugu a gaban mutane tana rawa, to kaga shikenan sai abin da Bahaushe yake cewa ga gora sai dai tsutsa, kana ji kana kallo sai dai ka ƙyale shi dukkansa. To a nan saboda musulunci shi hanyoyi ya saka na insaniya da mutuntaka, wanda waɗannan abubuwan suke haɗuwa su mayar da mutum ya zama mutum. Daga ciki akwai wannan abu da muka bayyana, daidaita maza da mata wajen barin laifi. Za ga duk mata nagari suna barin laifi. Ba wata mace da za a fito a faɗe ta a ce maka wannan matar ta gari ce da za a yi koyi da ita a musulunce, face sai kaga ba ta aikata munanan ayyuka. Kuma dama dalilin da suke sawa ka a aikata munanan ayyuka ai guda biyu ne: akwai alwazi'uddini, akwai alwazi'u tabi'i. Abin da ke nufi da alwazi'uddini shine mutum ya san cewa idan ya aikata wannan abin akwai wuta tana nan tana jiransa, kuma akwai aljanna za a hana shi shigarta. To kuma akwai alwazi'u tabi'i ko at-tabi'i, wanda natural tendencies, abinda haka yake a halitta ma, ko da ba kai musulmi ba ma ba za ka so a ba. Yanzu misali, ba wanda zai so a kama shi yayi ƙarya. Yanzu har arna suna jin kunyar a kama su da laifin sun yi zina ko wani abu. Za ka ga misali waɗanda suke da lalatacciyar zuciya ta mace ta nemi mace ko namiji ya nemi namiji, za ka ga ai a cikin al'umma a ɓoye suke galibi. In ba yanzu da rashin kunya ta yi yawa ba ma, za ka ga ba sa yadda ma a nuna su. Wani ma ana liƙa masa yana ƙoƙarin zamewa, ko wata ana liƙa mata tana ƙoƙarin zamewa, saboda ba ɗabi'a ce mai kyau ba misali. To idan mutum ya ce ni ba zan ma yi laifi kaza ba saboda tsoron kada in yi a zo ma a dinga faɗa, To wannan shi ma ya abu ne mai kyau, kuma malamai ma suna ganin cewa ko don haka mutum ya bari, Allah ba zai gaza ba shi lada ba, saboda karamcin Ubangiji da kirkin Ubangiji subhanahu wa ta'ala. ‘Yan uwana masu kallo da sauraro, akwai cikin abubuwan da ya sa mace ta zama mace har ya zanto ta iya yi wa mutane abin da za a yi koyi da shi, shine da Musulunci ya daidaita tsakanin mace da namiji wajen haƙoƙi da kuma wajibai. Mace ta san cewa in ta zage dantse ta hidimta wa mijinta a cikin gida, to ita ma kuma akwai wani abu da Allah ya ɗora wa mijinta a kanta, ya ɗora wa mijinta nata a kansa. To za ka ga da zarar ta ga miji ya kiyaye nasa, to wannan zai zabar da ita, ita ma ta yi ƙoƙarin ya kamata ta kiyaye nata. Ubangiji subhanahu ta'ala ce wala hunna mithlu alladhi alaihinna bil ma'ruf. Su ma mata Allah ya ba su dama su nemi haƙƙinsu irin yadda aka lafta musu haƙƙi a kansu, wanda namiji aka ba shi dama ya nemi haƙƙinsa a kansu. Akwai haƙƙoƙin maza, akwai haƙƙoƙin mata. To kaga a Musulunci ne ake da wannan, amma a wani addinin da ba Musulunci ba za ka ga ko dai a tattara gaba ɗaya a ba wa mace ƙarfin, ko kuma a tattara gaba ɗaya a ba namiji ƙarfin. In aka tattara aka ba wa mace ƙarfin gabaki ɗaya, to shi an zalunci namijin, kuma babu abin da zai zaburar da mace wajen yi mata ƙaimin cewa ta tashi ta yi, tunda ta ga namijin shi ma ya yi. Kullum a ƙasa take, tunda dama ta ga namijin ba ɗora masa kuma ba. Inda ku aka ce namiji shi ke da ƙarfi gaba ɗaya, to a nan ne za ka ga yadda ake zalunci, ake cutar da mace. To a nan addinin Musulunci ya ba wa mace wato dama, ita ma tana da haƙoƙi, kuma za ta iya fitowa ta faɗi haƙƙinta, kuma dole ne a saurara a bata wannan haƙƙi nata. Sa'an nan kuma daga cikin abubuwa da aka bambance tsakanin mace da namiji, wato akwai kiyaye mutuncin mace ta fuskar haƙƙin saki da aka ba wa namiji. To ba a sakan masa sasakai ba, sai aka dinga wato sanya masa ƙa'idoji da matakai, kuma ake so dole in dai har mumini ne na gaskiya sai ya bi wa'annan ƙa'idojin da matakan. Wannan ya sa galibin matan da za a ba da labarinsu za ga mata ne da suka abin da ya fi fitowa fili a rayuwarsu shine zaman aure. Ba wai don mazajensu ba su da zuciyar saki ba, saboda Ubangiji dama ya ba da ka'idojin sakin. Ko da wani dalili na ɗan adantaka ko ƙaddara ta shaiɗan ya zo ya fi ƙarfin mutum, ya sa wani ya aikata wani abu, to wataƙila kafin a kai zuwa ga mataki na biyu ma har tuni Allah ya sa an dawo hayyaci kuma an rinjayi shaiɗan, sai kaga an karya wannan ƙashin bayan na shaiɗan, bai samu ya yi abin da yake so ya ba na sanya wato ya afkar da saki tsakanin ma'aurata. Kamar yadda muka sani, Ubangiji subhanahu wataala ya hana saki sai a lokacin da mace take da tsarki, irin tsarkin da ya halatta a saki mace a cikinsa. Misali, yanzu dai ba al'ada take ba, kuma rabansa da ita tun kafin ta fara al'ada, ma'ana tun da ta yi al'ada ta yi tsarki bai kusance ta ba. To kaga kafin a kai wannan matakin ai akan daɗe. Abu na biyu kuma, wajibi ne idan zai sake ta ya sake ta saki na shari'a, an ba haka ba ya saba wa Allah. Sakin shari'a shine ya sake ta inda saki ɗaya. Idan ya sama da ɗaya to ya yi saki na bid'a, kuma ya saba wa Allah subhanahu wata'ala. Malamai na fiqhu suna da maganganu da yawa akan hukuncin sakin, wanda wannan malaman fiqhu za a koma wasu kuma su za su ba da wannan fatawar. To fatalliquhunna li'iddatihinna wa ahsul idda kenan. Sannan kuma kafin nan, idan dai tana fanɗare masa ne saboda rashin biyayya da kuma rashin bashi haƙƙi na aure, to kafin ya haka sai da aka gaya masa cewa fa'izuhunna, ya mata wa'azi, wahjuruhunna fil madaji'i wadribuhun. To akwai matar da wa'azi ne yake sawa ta zama matar da za a yi koyi da ita. Kamar misali matar da ta zo wajen Arrabi' ibn Khuthaim, Allah ya ji kansa da rahama, domin ta cutar da shi, domin ta fitine shi. Karuwa ce, aka haɗa mata kuɗin duniyar nan, aka ce ta ce wannan kuɗin din na me? A shararan mutane suka ce naki ne in kika bari Rabi' ibn Khuthaim ya sumbace ki so ɗaya. Ta ce ai kuwa zan muku abin da ya fi sumbata, sai na sa shi ma ya tara da ni. Ko da ta isa gabansa kuwa, ita ba ma matarsa ba ma, Za ta fitine shi, amma ya kalle ta ya ce, ya amatallah, ya ke baiwar Allah, kaifa biki, ma barin tambaye ki, yaya za ki tsinci kanki lau nazalat humma bi jismiki, da zazzaɓi zai sauka a wannan kyakkyawan jiki naki da ke so ke fitine ni da shi, ya canja launinki, ya yi miki kaza, ya yi miki kaza. Sai ta hango kanta ga ta nan da zazzaɓi. Kaifa biki idza nazala malakul mauti, yanzu idan mala'ikan mutuwa ya sauka ya yanke tsakanin jijiyarki da wacce take, in an yanke ta rayuwa ta tsaya, jannaye ta jikinki. Idan aka yi kaza, idan aka yi kaza, tana fashewa da kuka. Sai gashi daga wannan ta zama matar da yanzu ana buga misali da ita, malamai sun kakkawo ta a cikin littattafansu na tarjama don an nuna maka yadda mace ta wa'azi yake mata tasiri. To fa'izuhunna wahjuruhunna fil madaji', in ko kuma ku ƙaurace musu a wurin kwanciya, wanda akwai matar da in dai har aka ƙaurace mata, to duk yadda za ta yi ta ji dalilin da yasa aka ƙaurace mata za ta bi, kuma watakila daga jin dalilin za ta dawo kan tafarki, ta tsaya ta nutsu, ta san cewa wato ainihin zaman aure shine ci gabanta, shine ɗaukakarta, shine darajarta. Fa'izuhunna wahjuruhunna fil madaji'i wadribuhun, aka ce ku dake su ma dukan da ba zai cutar da su ba, ba dan komai ba sai dan ta ji cewa ita fa ƙasa take da wannan mijin, kuma yana da ikon da zai iya hukunta ta. Yawanci ko na ƙasa in ya san na sama zai iya hukunta shi, ko da hukuncin ba wanda zai ji zafi ba ne, in dai ya san cewa na saman ba zai ji ba, kaga zai iya gyarawa. To bayan nan kuma Ubangiji subhanahu wataala ce fa in ata'anakum fala tabghu alaihinna sabila. In har wato ta maka laifi, ka jarraba ɗaya daga cikin wayannan tafarkai da aka faɗa maka, to kakka ce ai wallahi kuma ni ma rai takaicin da ta sa min yafi na hukuncin da na yi mata, sai na ƙara mata ranta ya ɓata. Fala tabghu alaihinna sabila inna Allaha kana aliyan kabira. In kana jin cewa kai wani a sama kake ko kana da girma, to Allah ya fi ka girma, ya fi ka ɗaukaka, shi ma haƙuri yake yi da kai, don haka sai ka haƙura. Idan kuma aka buga aka buga wannan ma bai ba, to fab'athu hakaman min ahlihi wa hakaman min ahliha, to mutum ya turo danginsa, ita ma ta turo danginta. In yurida islahan yuwaffiqillahu bainahuma. In har aka zauna tsakanin alƙalan nan guda biyu, na ɓangarenta da na ɓangaren sa, aka tattauna suka ga cewa eh lalle za a iya zama, za a iya gyara auren, to wato a tattauna a yi sulhu su ci gaba da zama. Idan kuma suka tabbatar da cewa dama haɗin bai yiwu ba, kasada ce ko ƙaddara, kuma ko kuma a'a abu ya lalace, akwai reni a ciki ko akwai cin amana ko wani abu, to su raba auren. To in an tashi rabawa kuma, rabawa za a iya sake ta saki ɗaya, kuma ta zauna ta yi idda a gidansa, wanda a duk wannan lokacin Allah ya ce la tadri la'alla Allah yuhdithu ba'da zalika amra. Sa'annan shi mijin nata shi yafi cancanta da ya riƙe ta. Wa bu'ulatuhunna ahaqqu bi raddihinna fi zalika in aradu islaha, in dai har za a yi sulhu. To a nan kaga an bi matakai dogaye kafin a yi saki. Wannan sai ya sa da yawa daga cikin mataye na garin nan sun rasu da mazajensu, sai dai mazajen nasu ne a wato suka riga su rasuwa. To 'yan uwa masu kallonmu da sauraronmu, akwai abu mai matuƙar mahimmanci, shine daidaita tsakanin mace da namiji wajen neman ilimi, wanda wannan zama ne na musamman domin za mu ba da misalai na irin ƙoƙarin da su matan suka yi wajen neman ilimi. A abin da za mu cike da shi shine kada a manta wa'annan ƙa'idoji da muke faɗa su ne suka sa wa'annan mataye na garin suka yi fice, wanda a yau duk macen da za a ɗaga a ce za a tallata ta a cewa ya kamata a yi koyi da ita, sai ka ga misali ko dai saboda adanta ne sai a ce ga wani ɗinki irin na wanci. To in ka kalli ɗinkin, mu ɗauka cewa a gida take yi ta sa wa mijinta misali in musulma ce. To amma in ka kalli rayuwarta, tana tsaye da sallah, tana kiyaye dokokin Allah, tana ɗaukaka kalmar Allah, tana kira zuwa ga addinin Allah, tana da ilimi. Duk amsar ita ce a'a. Dalili kuwa shine ba wa'annan sifofin ta riƙa a matsayin tsani ba, wasu abubuwa ne na daban. Ballantana kuma yawanci ma muna zaune duk shekara sai sabon ɗinki ya zo mana, kuma matanmu su dinga kwaikwaya. Yau inda a ce za su sa ne su yi wa mazajensu ado a cikin gida, to babu laifi. A'a, amma yawanci 'yan mata ne suke sawa, da wasu ma ba manufa.
Kawai dai ita ta ga ana sawa tana sawa, tana da kyakkyawar zuciya, amma kawai dai tunda wannan ɗinkin sunansa ɗinkin wance, to ita ma ta yi ta sa ta fita. Me yasa? Allahu alamu. Kamar yadda tinkiya a karamakumullah take tashi da safe ta fita, gidan farko shi za ta fara shiga, in an kulle mata ƙofa ta shiga na biyu, har a gama dai ta gama dawam ɗinta, ta gama dutinta na ranar ta dawo. Ba in ka tambaye ta ina ta je bata sani ba, wajen wa ta je bata sani ba, me yasa ta je Allahu alam. To wa'annan kenan ya kamata mu kiyaye, da fatan Allah subhanahu wata'ala ya ba mu ikon koyi da wa'annan mata na gari. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
زوج من ترضى أخلاقه لا يمنع فقر